Wanda ima mace da yana an da an gaji da juna.
Na'am.
Ko kuwa mugu ne ina so wulaƙanta matan.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Ko kuwa mutum da shawansa ya ɗauke. To mafi yawa za a gani mace ɗaya da mijinta suna zaune su kai irin ga mata azaba. Akwai wanda an ce shekara 7 ma baya kula da ita.
Na'am.
Da mutum da yake fasikanci a waje, tun da yana fita waje yana fasikanci yana zina, shi da matan gidan bola.
Subhanallah.
To waɗannan su suke cuta da mata. To amma akwai abu na biyu kuma malam, su ne mata mafi yawa suna kuka mazaje su ba sa iya biya musu buƙata. Wannan kuma akwai gaskiya, nau'in gaskiya a ciki. Akwai su kuma na irin surutun mata ne.
Na'am.
Wanda wata ta mana bincike mai kyau, taliba ce, ta samu natija, ta ce ƙarshe ta ce malam fitinan sha na mata ne.
Na'am.
La'alla tun da aka aure da ita budurwa, mijin ina iya biya mata buƙata su ɗaya su biyu.
Na'am.
Shi ta je biki, an yi irin zama an ci an sha ana ba da labari ba tare da birki ba. Shi wata ta ce miji yana sadu ta su uku su huɗu. Shi ta koma wanda ake biya mata buƙata dan ɗaya na biyu, shi ta ga miji ya cuce ta. Shi ta zo ta fara wannan iskancin, ita ma shi an kara mata. To waɗannan abubuwan ina nan shi su ringa zuwa gidan Murtala, akwai wajen magunguna da ake saya asibitin Murtala, wanda kasa za a ga tattar da mata a taro a can, magunguna nan su zuba zuba biyan su ba mazajen su. Duk waɗannan rayuwar dabbanci shi ka gan duk tambaya rayuwar da babu wanda ya tambaye yadda ake wankan yana ba, yadda ake a'a yaya miji zai biya mata bukatansa fiye da a hankali.
Insha Allah.
Tun ka kai wannan abu ne muka mala abin da ya tada hankali, mace tana da ‘ya'yanta mutum 11, ta zo ta ce malam miji baya biyan buƙata, a raba ni da ita. Fahimci yaren malam?
Na'am.
‘Ya'ya 11 wa raba ta da miji. Na ce ayya waɗannan 15 ko aka sha 11 a mata raba wurin, wai baya iya biyan mata buƙata.
Subhanallah.
Waɗannan bala'i shan koma zamantakewa aure da gaske. To amma muna kira mazajen da suke wulaƙanta maza matansu kin biya masu buƙata, da matan da suke wulaƙanta mazansu.
Na'am.
Wasu matan suna ganin mazansu suna bukatansu amma su wulaƙanta su, su ki saurayin su.
Na'am.
Su sai ce Allah zai tambayan su. Aure ba abun wasa ba ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, saka alkhairi.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.